إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin jihar Bauchi, a garin Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis, yau 4 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 6 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, muna cikin kissar Annabi Musa alaihi salam da tafiyar da ya zuwa ga Al-Khadir alaihi salam. Mun tsaya akan aya ta da nawa ne? Ta 66 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ النبي موسى عليه السلام يتي وخضر: هل أتبعك، شن إن بيك، على أن تعلمني، أبسك سندني، مما علمت رشدا، daga abin da aka sanar da kai na shari'a. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sai ya ce masa, lalle kai ba za ka iya haƙuri da ni ba. Fa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Ta yaya za ka yi haƙuri game da abin da baka kewaye da saninsa ba? Mun tsaya a wato ayar da wacce aya ta farko inda Allah ta'ala ya ce Annabi Musa alayhi salam ya gaya wa Khadir alayhi salam cewa yana son ya bi shi domin ya koyi wani abu na shari'a a wajensa. Da muka ce abin da yake ilimi mai amfani shine ilimin da ya ƙunshi shari'a, shine wanda ya tattari shari'a. Ar-rashad ko ar-rushd duk yana nufin shari'a, yana nufin alkhairi, yana nufin dukkan wata hanyar da za ta sadar da kai da alkhairi. Don haka dukkan wani ilimi wanda ya ƙunshi shari'a, ya tattari hanyar da za ta kai ka zuwa ga alkhairi, ko kuma za ta raba ka, za ta ture maka sharri, to wannan ilimi ne mai amfani. To ilimi mai amfani dole ne ya ƙunshi abin da yake shiriya ne ga bawa, ko kuma abin da zai yi masa jagoranci zuwa ga shiriyar, ko ya ƙunshi abin da zai kare bawa daga abin da zai cutar da shi, ya jawo masa wata fa'ida da za ta amfanar da shi, sawa'un ta lahira ce ko ta duniya. Wannan shi ake cewa ilimi. Amma dukkan wani ilimin da bai ƙunshi shiriya ba, bai ƙunshi abin da zai zama mai amfani ga bawa ba, ko kuma yake tattare da abin da zai cutar da bawa, wannan ba ilimi ba ne da shari'a take kwaɗaitar da al'umma ko take kwaɗaitar da ɗan adam ya nema. Shi yasa ya ce yana son ya bi shi, amma ya koyar da shi daga abin da aka koyar da shi na shiriya. Saboda kalmar rashad ko kalmar rushd tana nufin dukkan abin da ya kishiyanci sharri, dukkan abin da ya kishiyanci cutarwa, dukkan abin da ya kishiyanci bata. Ta zo a Ƙur'ani Da waɗannan ma'anoni, ta kishiyanci abin da yake cutarwa, kamar inda Allah ta'ala yake cewa qul inni la amliku lakum darran wala rashada, kace ni ban mallakar muku wani abin da yake cutarwa ba ko kuma shiriya. Kaga a nan an sanya rashad ta fuska, wato ta zama muƙabili ce ta addar, wato cutarwa. Haka nan takan zo da muƙabilin abin da yake sharri, kamar yadda aljanu suke cewa, kamar yadda yake cikin suratul jinni, wa anna la nadri asharrun urida liman fil ardi am arada bihim asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce ba mu sani ba sharri ake nufi da waɗanda suke bayan ƙasa ko kuma rashad shiriya ake nufi da su. Kaga sharri ya zo yana fuskantar abin da yake rashad shine shiriya. Haka nan ta zo da abin da yake fuskantar al-ghai, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhiduhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhiduhu sabila. Idan suka ga hanyar da take ta shiriya ba sa ɗaukan ta hanyar bi ce, amma idan suka ga hanyar da take ta bata ce, ita ce za ta ɗauka hanyar da za su bi. To kaga a nan ar-rashad ar-rushd ya zama muqabil ne na al-ghayy. Saboda haka in aka ce ar-rushd ana nufin duk abin da bai ƙunshi shi bata ba, bai ƙunshi cutarwa ba, bai kuma ƙunshi sharri ba. Saboda haka Annabi Musa alayhi salam ya nemi Annabi Al-Khadir alayhi salam da cewa yana son ya bi shi, amma ya koyar da shi abin da yake akwai shiriya a ciki, abin da yake mai amfani. Ya zo a cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, yake cewa qala al-Khadir li Musa fama sha'nuka? Qala ataitu litu'allimani mimma 'ullimta rushda. Qala ama yakfika anna at-taurata biyadayk wa anna al-wahya ya'tik? Khadir ya ce wa Annabi Musa alayhi salam, menene bukatarka, wato me ya kawo ka wajena? Sai ya ce masa, na zo don ka koyar da ni daga abin da aka koyar da kai na shirya. Sai Khadir ya ce masa, amma yakfika anna at-taurata bi yadai, bai ise ka ba cewa at-taura ga ta nan a hannunka, Allah ya baka at-taura wanda a cikinta akwai shiriya akwai haske. Sannan wa annal wahya ya'tika, kuma wahayi yana zuwa maka. Wato duk da wannan kuma ka zo kana neman ilimi, kamar yadda muka faɗa cewa duk da kasancewar Annabi Musa alaihi salam yana daga cikin ulul azmi min ar-rusul, amma gashi ya zo yana neman ilimi wajen wanda yake bai kai shi a matsayi ba, wanda wannan ta sa wasu suka riƙa zaton cewa ba ma Musa bani Isra'il ake nufi a wannan ayar ba. Tunda ta yaya za a yi Musa bani Isra'il, Musa bani Isra'il, Musa ibn Imran, wanda Allah ta'ala ya bashi wahayi, ya bashi at-taura, sannan kuma ya zo yana neman ilimi gurin wanda bai kai shi matsayi ba, wanda a lokacinsa kamata ya fi kowa ilimi, kamar yadda Nauf ibn Fadala al-Bikali ya yi da'awar cewa ba Annabi Musa ibn Imran ba ne, wani Annabi Musa ne daban, wani Musa ne daban. Muka ce wannan ba tilas ba ne kasancewarsa Allah ta'ala ya aiko shi, kuma ya kasancewarsa ya fi kowa ilimi a zamaninsa, ya zamana akwai wani abin da bai sani ba. Wannan zai yiwu akwai a samu abin da bai sani ba. Abin da ya kamata dai ya zama ya fi kowa sani a lokacinsa a cikin al'ummarsa shine ya kasance ya fi kowa sanin aƙida, abin da yake da alaƙa da wato Ubangiji ta'ala, aƙida ta a sifofin Ubangiji da haƙoƙin Ubangiji, ya kasance kuma abin da ya zo da shi na shari'arsa ya kasance ya fi kowa saninsa. Wannan shine abin da yake sharaɗi, amma ba ya kasance ya fi kowa ilimi a kowane sashi ba. Ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya wuce, wasu manoma, wasu masu gonar dabino suna yi wa dabinon su lalas, wato suna sa masa kilili, kai suna masa kilili, suna sa masa ƙura ta namijin dabino domin ya yi ‘ya'ya.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ai da ko da ba ku yi haka ba ma, ai zai iya yi 'ya'ya. Sai kasance a shekarar kuma sai wannan dabinon nasu bai yi 'ya'ya kamar yadda ya saba ba. Wato sai suka bi a shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su, suka fasa yi masa wannan kilili, sai kuma ya kasance bai yi 'ya'yan ba. To shine suka zo suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa, ya Rasulullahi, gashi gashi abin da ya faru, ka ba mu shawarar cewa ba sai mun yi wannan abin da muka saba yi ba, kuma gashi dabinan mu bai yi 'ya'ya ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, antum a'lamu bi amri dunyakum, ai ku kuka fi sanin al'amarin duniyar, wani al'amari na duniya ne, da haka ku kuka fi ni sani. Ba wai wahayi ba ne Allah ta'ala ya yi masa a lokacin cewa su bari, a'a, shawara ce, kuma ana iya samun akasin tefi. Shi yasa lokacin da aka fita Badar, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shirin yayi sansani a wani guri, ɗaya ga cikin sahabbansa yake cewa, ya Rasulullahi, inda zaka yi sansani ɗin nan za mu zauna, za mu tsaya, shin wahayi ne ko ku a'a amrun irta'aitahu, wani abu ne da kai kake ganin ayi? Yace a'a, ba wahayi ba ne, haka dai ni nake ga mu tsaya a nan. Sai ya ba shi shawara cewa a'a, maimakon mu tsaya a nan, mu ƙara gaba, mu je har inda ruwa yake, kaga sai mu tsare inda ruwan yake, ko da sun zo zai zama na ba su da wata dama su samu ruwan da za su sha. To shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shawararsa, kuma aka wuce gaba, kuma ya kasance an yi nasara. To kaga a nan al'amari ne da ya shafi tsare-tsare, bai shafi wahayi ba, bai shafi ibada ba, bai shafi aqida ba. Saboda haka tana yiwa a bawa wani annabi shawara akan irin waɗannan abubuwa kuma ya karɓa. Shi yasa ma Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya shawara da sahabbansa, cewa shawirhum fil amr, ka yi shawara da su cikin al'amarin da ya taso. Don haka idan abu ya taso, musamman abin da ya shafi yaƙi ko sulhu ko zaman lafiya, yakan zauna da sahabbansa ya shawara, ya ce kai mai ka gani, kai mai ka gani. Kuma daga ƙarshe yakan iya bin shawarar wasu daga cikin sahabbansa wanda yake ganin ita ce tafi daidai, ko da kuwa wani lokaci ana iya samun gyara a cikin wannan shawara, kamar da ta faru lokacin da aka kama mutanen Badr, asra Badr, ya yi shawara da Sayyidina Abubakar, ya yi shawara da Sayyidina Umar akan me ya kamata a yi da su. Sayyidina Abubakar ya ce yana ganin kawai a karɓi fansa a wajensu, kowanne ya fanshi kansa da abin da yake da shi na dukiya, ko ‘yan uwansa su fanshe shi. Sayyidina Umar kuma yana ganin a'a, mutanen nan sun cutar da mu, sun azabtar da mu, sun wahalar da mu, matuƙar za su ci gaba da rayuwa a doron ƙasa, to mu ba zaman lafiya, saboda haka kawai kowa a bashi ɗan uwansa ya kashe shi. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewarsa mai tausayi ga al'ummarsa, sai ya karkata zuwa ga shawarar Sayyidina Abubakar. Amma kuma daga baya Alkur'ani ya sauka inda ake nuna shawarar Sayyidina Umar ita tafi dacewa, ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riƙa kuka shi da Sayyidina Abubakar, yana cewa mun kusa mu halaka, mun kusa mu halaka. To wannan yana nuna kenan ba tilas ba ne dan mutum yana annabi shikenan ya kasance ya kowa sanin kowane irin ɓangare, kowane irin fanni na ilimi. Don haka babu mamaki dan Annabi Musa alaihi salam ya tafi wajen Khadir neman ilimi. Sawaka abin da ya zo a cikin hadisan da suka gabata, wanda a ciki aka sifanta Khadir da cewa huwa a'lamu minka, ko cewa ka je gurin annabi, ka je gurin Khadir domin shine ya fi ka ilimi, wannan dole ne a fassara shi da ma'anar ya fi ka ilimi a wasu babubbuka na ilimi, ba wai ya fi ka ilimi ta kowane ɓangare ba. Saboda akwai hadisi, kuma ce ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, ruwayar Abdullahi dan Abbas, inda Khadir alaihi salam yake cewa Musa alaihi salam, ya Musa, inni ala ilmin min ilmi Allah allamanihi la ta'lamuhu anta, wa ana ala ilmin wa anta ala ilmin min ilmi Allah allamaka Allah la a'lamu. Khadir yake cewa Musa alaihi salam, kai kana bisa wani ilimi da Allah ta'ala ya baka wanda ni ban san shi ba, ni ma kuma ina bisa wani ilimin da Allah ta'ala ya bani wanda kai baka san shi ba. Kaga wannan ruwayar tana nuna maka cewa ashe ba ta kowace fuska ne Khadir ya wuce ya zarce Annabi Musa alaihi salam wajen ilimi ba.
Akwai ilimin da Annabi Musa alaihi salam yake da shi wanda shi Khadir baya da shi, akwai kuma ilimin da yake wajen Khadir wanda Annabi Musa alaihi salam baya da shi. To sai ya ce da shi qala innaka lan tastati'a ma iya sabra. Da ya ce da shi ya bi shi, zai bi shi ya koyi wani abu daga abin da Allah ta'ala ya koyar da shi na shiriya. Sai Khadir ya ce da shi innaka lan tastati'a ma iya sabra, lalle kai ba za ka iya haƙuri da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, ta yaya za ka iya haƙuri a bisa abin da baka kewaye da saninsa ba, wato a bisa abin da baka da ilimi a kansa. Wato ya kore cewa Annabi Musa alaihi salam ba zai iya yin haƙuri da shi ba, korewa mai ƙarfin gaske. Za ka ga lafazin ya zo da sigar da take nuna cewa Annabi Al-Khadir alaihi salam ya kore maganar korewa mai ƙarfi cewa ba zai iya haƙuri ba. Na farko inna, inna wacce take nuna ƙarfafawa, inna, innaka, lalle kai. Sannan aka yi amfani da lan wanda ta fi ƙarfi wajen korewa sama da kowace adat ta nafiyu. Innaka lan, wato kai ba fa za ka taɓa iya haƙuri da ni ba. Sannan kuma maimakon ya ce innaka lan tasbira, sai ya ce lan tastati'a ma iya sabra. Maimakon ce ba za ka iya, sai ce ba za ka iya samun damar yin haƙurin ba, wato ko da damar ma ba za ka samu ba. Wannan ita ma ƙarfafa korewar ce. Sannan kuma sabran ɗin sai aka kawo shi na kira, wanda na kira tana nuna kowane irin haƙuri ma ba za ka iya yi ba, wato dukkan wani irin haƙuri ko mun kankanta sa ba za ka iya jure masa ba. Saboda haka wannan yake nuna shi kansa ya yi hasashen zai yi wahala Annabi Musa alaihi salam ya iya haƙuri da abin da zai gani daga wajensa, wanda a ƙa'ida ta annabawa duk sanda suka ga an yi wani abin da yake ya saba wa zahirin shari'ar su, shi ne za su tsawatar a kansa. Zai wahala Annabi Musa alaihi salam ya karkace wa wannan ɗabi'a ta annabin Allah. Saboda haka ya faɗi maganar da irin wannan kalmomi masu ƙarfi, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sannan ya faɗi dalilin da yasa ba zai iya haƙurin ba, ya ce wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, ta yaya zaka iya haƙuri akan abin da baka kewaye shi da ilimi ba, wato abin da zaka gani ya bayyana daga wajena wanda kai baka san haƙiƙanin dalilin da zai sa in yi abin ba. Annabi Musa alaihi salam ba zai taɓa ganin abin da yake munkari a zahiri ya yi shiru ba. A zahiri abin da ya sani a shari'arsa wannan aiki aiki ne da bai dace a ce an yi shi ba. To babu yadda za a yi a matsayinsa na wanda Allah ta'ala ya aiko shi don ya yi gargaɗi ya yi bishara, sannan ya ga an yi wani abin da yake ya karkace ya kauce hanya kuma ya yi shiru ya ƙi magana. Duk da cewa fa yana sane da cewa Allah ta'ala ne ya ce ya zo gurinsa ya koyi ilimi, to amma wannan ba ita za ta ba shi damar kuma ya ga wani abin da ya saba wa abin da shari'arsa ta nuna masa bai shiru. To ina a ce kuwa kuma ba aika shi aka yi je ya koyi wani abu na karatu ba, kaga babu shakka inda zai ga wani abu na sabawa dole ne zai yi magana. Saboda haka wannan gargaɗi ne da shi Khadir yayi wa Annabi Musa alaihi salam tun a karan farko, dan ya zama ala basira, ya zama na ba kada ya ci an ruɗe shi ko an yaudare shi. Tun farko ya san cewa akwai abin da zai gani wanda zai kasa jurewa. Saboda haka in zai iya haƙuri to ya zo a tafi, in ba zai iya haƙuri ba to ya haƙura da wannan neman ilimi. Kuma wannan shi yake nuna maka abin da zai bayyana daga shi Khadir zai zama abu ne mai ban mamaki, abu ne wanda Annabi Musa alaihi salam bai saba ganin irinsa ba tare da mutanen kirki. Shi ya sa ma tun farko ya fara gaya masa wannan magana. Wannan yana nuna maka cewa duk mutumin da ba zai iya haƙuri da malaminsa ba ko wanda yake neman ilimi a hannunsa, to ba zai taɓa samun ilimi ba. Duk wanda yake so ya samu ilimi sai ya sifantu da haƙuri. Haƙuri sifa ce asasiya, dole ne a same ta tattare da dukkan wani mai neman ilimi.
Dukkan wani wanda yake neman ilimi in ya rasa sifar haƙuri, to sun yi hannun riga da ilimi, ba zai taɓa samunsa ba. Dole ya haƙuri da wahala, ya haƙuri da yunwa, ya haƙuri da talauci, kamar da Imam Malik yake cewa Allah bai yadda ba sai wato neman ilimi ya haɗu da talauci. To inda za a nemi ilimi, to sai an haƙura da wani lokaci babu, wani lokaci a samu, wani lokaci a rasa. To idan ba zai iya yin wannan haƙurin ba, to ba zai iya samun abin da yake muradi ba. Haka nan dole ya kasance mai haƙuri ne da wanda zai je gurinsa neman ilimi, ya san muhimmancin abin da ya je nema a wajensa. Saboda haka kowane irin abu ya gani tattare da shi ko bai masa ba, to zai jure, zai haɗiye, zai cije, ya daure. Wannan shi zai sa ya ci nasarar samun iliminsa. Magabatanmu da suka yi ilimi duk sai da suka sifantu da wannan sifa ta haƙuri, sai da suka sifantu da sifa ta haƙuri, suka yi haƙuri da wahala, suka yi haƙuri da yunwa, suka yi haƙuri da talauci, suka yi haƙuri ainihin da rashin bacci da rashin hutu. Duk sai da suka yi wannan haƙuri. Sannan suka yi haƙuri da malamansu, ba su kasance masu ƙosawa ba ko ɓata rai yayin da suka samu suka ga wani abu wanda yake ba shi suke tsammani ba tare da wanda yake koya musu karatu. Sun yi haƙuri ƙwarai da gaske. In ka koma sirar magabatanmu na farko waɗanda suka tara ilimi shakundum, suka shayar da al'umma, har yanzu al'umma take kwankwada daga tekun iliminsu, za ga cewa sun siffantu da wannan sifa ta haƙuri, sun zama masu haƙuri ne. Za ga malamansu ana samun waɗanda suke masu wahalar sha'ani. Wani ba zai baka ilimi ba sai ya jiga ka, sai ya yi wuju-wuju da kai sannan ya baka ilimi. Al'amash Abu Sulaiman Muhammad ibn Mihran, kamar yadda ya zo a cikin littafin Khatibul Baghdadi Sharafu Ahlul Hadith, da yake ba da kissoshinsa yadda yake wahalar da ɗalibansa don suka zo neman ilimi a wajensa, har kariya ya ajiye a ƙofar gidansa, kariya mai faɗa mai cizo. Yayin da za su zo wannan kariyar tararake su, ta bi su da haushi su gudu, sannan su faki idanta su dawo, haka har su samu shiga wajensa. Don wata rana suka zo sai suka samu kariyar bata nan, suka shiga sai suka same shi yana zaune na kuka. Suka ce, yaya malam, me yasa ka kuka? Sai ya ce, mai umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna ce ta rasu, wato kariyarsa ita ke umarni da kyakkyawan abu tana hana mummuna. Wannan takura masa da suke yi da matsa masa da suke yi ya sa shi cikin abin da yake almunkar. Saboda haka kariyar da ita ce take hana shi, take hana su, take samo masa wato hutunsa. Ya kasance idan aka matsa masa ya bada hadisi, wani lokaci sai ya bada hadisin ba tare da ya bada isnadinsa ba. A wancan lokacin aka baka hadisi ba a baka isnadi ba, ba a baka waɗanda suke mazajen hadisin ba, to ba za ka amfana da shi ba, ba za ka amfanar ba. Dan ba wanda zai saurare ka ya ji wannan a matsayin hujja ya karɓa. Saboda haka an baka wani abu ne gashi kamar ilimi amma ba ilimi bane, ba zai yi amfani ba, kuma ba wanda zaka je ka ce bari in karantar da kai ya saurare ka. Da ka fara cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ce ta ina ka samo shi, sai ka faɗi gurin malamin da ka ji shi kuma daga wanda ya ji shi kuma daga wanda ya ji har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan suka matsa masa sai ya ba su hadisin babu isnadi, ya san ba za su amfana da shi ba. Idan yaro ya matsa sai an ba shi isnadi, sai ya ci kwalarsa ya buga shi da bango ya ce ga isnadin nan, wannan shine isnadin. Akwai sanda ya zauna yana ba su hadisin cikakke, wani yana kusa da shi yana ta dukan cinyarsa, in ya ce haddasa na sai doki cinyarsa da ƙarfi. To ɗaliban da suka yi ta ɗan yi wa wannan ishara cewa idan Allah ya haƙura a yi ta dukan nashi domin a kai karatun nan ƙarshe, domin idan har ya ce zai firgita ko ya zabura ko ya bar gurin, to karatun zai iya yankewa. To shi yasa su ma wani lokaci suke yin amfani da wata dama, duk sanda suka samu wata dama sai su shi ma su ainihin su shammace shi, su ce shi ma sai ya ba su hadisi. Akwai sanda ya fito wani ɗalibinsa da yake baya gani haka sosai, shi yasa ake ce masa al'amash, yana gani dishi dishi haka.
Haka an zo jana'iza, wani ɗalibin sai ya kama masa sanda, aka je jana'iza. Sai da aka gama jana'iza kowa ya watse, ɗalibi ya ce to Aba Muhammad, ba zan kai ka gida ba sai ka cika min allona da hadisi, in ba haka ba in bakka a makabarta. Ya ce a ba laifi, rubuta. Ya yi ta bashi hadisi, ya yi ta bashi hadisi, ya yi ta bashi hadisi, sai da allonsa ya cika tab. Ya ce to mu tafi. To suka taho, ya san abin da zai iya faruwa a hanya. Saboda haka ana zuwa hanya sai ya ga wani ɗan uwansa ɗalibi, sai ya kira shi ya bashi allon, ya ce gudu. Da ya zo, suka zo ƙofar gida, ya ce mun zo, ya ce mun zo, mun zo ƙofar gida, ya ce mun zo. Sai ya sha ya wuyansa, ya ce fasiki, ba na hadisai na. Ya ce ina Aba Muhammad, ai hadisai sun sha. To saboda ya bata masa hadisan sai ya ce ka je duka ƙarya nake gaya maka, duk abin da na gaya maka ƙarya ne. Ya ce ina, ai na san tsoron Allahnka da ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ma a ce ka faɗo daga sama ka suntumo ka mutu akan ka yi wa manzo Allah ƙarya. Saboda haka na san ba ƙarya kake ba. To haka suke wato ribatarsa in sun samu wata dama. Akwai sanda ya shiga yana ana masa aski, wani wanzami yana masa aski, sai da ya aske rabin kan, sai ce Aba Muhammad, ba fa zan karasa askin nan ba sai ka ba da hadisai. To kaga ko ya ba da hadisai ko ya tashi da rabin kansa ba aski. Haka ya gaya masa yana rubutawa. A shahid za mu ga yadda suka yi ta haƙuri da juriya. Wani lokaci zai zo yana hadisi, duk sanda ya kaki sai tofa wa ɗaya daga cikinsu, ko ba wanda zai motsa. Haka za su yi ta haƙuri har sai an gama majalisin. To shi yasa sai suka tara ilimi. Za ka samu cewa shi wannan malamin inda a yanzu ne to ba yadda za a yi ilimin sa ya yaɗu, duk za a watse a bashi. Amma za ka samu yanzu yana cikin wanda suka tara kara, wato ilimin sa ya yaɗu sosai. Babu littafin hadisin da za ka buɗe baka ga Al'amash ba. Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Imam Ahmad, dukkan wani littafin hadisi in zaka buɗe shi sai kaga haddathana al-Amash. Ya aka yi ilimin sa ya yaɗu? Haƙurin da ɗalibansa suka yi ta yi shi yasa suka yaɗa ilimin sa. Da a ce ba su yi haƙuri ba shikenan da ilimin sa zai mutu, ba wanda zai ji ilimin sa ballantana har ya yaɗu. To wannan yaɗuwar ilimin nashi yana nuna maka yadda almajiran suka yi ta haƙuri, suka yi ta juriya. To haka ake so ɗalibi ya kasance mai haƙuri ne tare da malaminsa. Sifar da yanzu ɗalibai suka rasa ta kenan. Sai ka samu cewa malami yana karantar da ɗalibinsa shekara da shekaru, daga wata matsala ta haɗa su, sun ɗan samu saɓani, sai ka ga shi kenan an raba gari, shi ma sai je ja daga, ya zama abokin rigima. Shi kenan gashi kamar bai taɓa zuwa gabansa ya karatu ba, ya zama abokin hamayyarsa, ya manta da dukkan wani abin da ya samu a wajensa na ilimi, ya zo ya zama abokin faɗansa. Wannan ba sifa ce ta ɗalibin ilimi na ƙwarai ba. Sifa ta ɗalibin ilimi na ƙwarai ana sanin shi da wafa'i, ko da mai malaminsa zai masa. Kuma alama ce ta cewa shi ɗalibin ilimi na hakika yayin da ya kasance mai juriya, mai haƙuri, mai dauriya. A lokacin da Imamun Nasa'i ya je gurin Alharith ibn Miskin yana son ya ji hadisi, Alharith ibn Miskin yana da sharaɗi a majalisinsa, duk mutumin da zai zo gurinsa karatu to sai ya samo tazkiya. Abinda muke cewa tazkiya, sai ya kawo takarda daga wani wanda ya san shi cewa wannan mutumin kirki ne, yaron kirki ne, zai tsaya yayi karatu, sannan ya barka kai karatu. Sannan kuma da yake yana ɗan takun saƙa da mahukunta a lokacinsa, don haka yana kaffa kaffa da masu zuwa da yan asiri wanda za su ɗauki gulma su kai wa mahukunta a kansa. To Imamun Nasa'i kuma matashi ne mai son kwalliya, wato irin matasan nan ne 'yan kwalisa. Saboda haka ya ci kwalliya, ya ci kwalliya, ya zo majalisi ya zauna ba tare da ya bi dukkan wata procedure da ake bi ba. Haka yana zuwa ya zauna, shi kuma Alharis ibn Miskin ya kyalla ya gano shi, sai ya zaci cewa ɗan leƙen asiri da gidan mahukunta yake, sai ya ce tashi ya fita, ya kore shi. Wannan kora da ya masa bata sa shi ransa ya ɓaci ba, ya ce to ai ba kai kaɗai ne malami ba, ga suna a ko'ina, bara in je wani gurin yi karatun. Sai ya kasance yana biyo abokansa, amma idan aka zo sai shi ya fake a bayan katanga, ana karatun yana ji, ana yi karatun yana ji, yana rubutawa.
Da haka da haka shi ma kamar yadda sauran ɗaliban da suke zaune a majalisi suka kwashi karatun Al-Harith ibn Miskin, shi ma haka ya kwashe shi. Saboda haka ya zama na ya rubuta shi a cikin littafinsa Sunanin Nasa'i, da za mu gan shi yana faɗa akhbarani Al-Harith ibn Miskin qira'atan alaihi wa ana asma. Duk sanda zai faɗi karatun sai ya ce qira'atan alaihi wa ana asma, dan ya nuna maka cewa ba kamar sauran ɗaliban shi ya ji ba, shi ya dai jiyo ana karanta masa, shi kuma yana fake yana sauraron sa. Wannan duk amana ce ta ilimi. To kaga da bai yi haƙuri ba, waɗannan hadisan da kuka ga ya yi tarwaitowa a cikin littafin sa da bai ruwaito su ba, da wataƙila sun kubuce masa kenan, musamman in ya kasance ba za a same su ba sai a gurin shi wannan malamin nasa. To ire-iren wannan misalai suna nan da yawa da za ka ga cewa a yanzu ɗaliban ilimi sun yi hannun riga da wannan. Za ka ga cewa wani shi ya fi jin ma ya ɗaukaka yayin da ya fito, yayin da ya zo yana fito na fito da malamansa, a yayin da za ka ga magabata alfahari suke da malamansu. Kowane ɗayansu alfahari yake a ce yana da malamai da yawa, yana da malami ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Duk inda zai zauna ya ce malami na kaza ya ce mun kaza, domin wannan shi yake nuna cewa ba haka kawai yayi wa ainihin ilimin hawan kawara ba, ba kawai shigo shi ta ga sama ba, a'a ya biyo ta hanyar da ake biyowa wajen neman sa, ya shigo shi ta kofarsa ba ta bayan katanga ya faɗo ba. Za ka je yana faɗar ambatan malamansa waɗanda ya ƙaru da su, ya amfana da su, ko da kuwa za a kai wani lokaci da zai wuce su ma a ilimi. Yana za ga magabata suna tattara sunayen malamansu su rubuta tarihinsu su ajiye, sai ka ga malami ya rubuta mashekhatu fulan, mashekhatu fulan, mashekhatu fulan, wato shehunansa, malamansa. Amma yanzu wani saboda daƙiƙanci sai ka je yana cika baki wai alfahari yake, shi duk garin nan ina malaminsa, waye ya isa ya ce shi malaminsa ne? To bai san kuma wannan taɗiye kansa yake ba, kada kansa yake. Ya nuna cewa ya yi wa ilimin kundin bala ne kawai, bai biyo ta hanyar da ya kamata ya biyo ba. Yana nuna cewa duk taɓargazar da ya yi ka a yi mamaki, irinsa dole ne ya taɓargaza saboda bai sami iliminsa a hannun malamai ba. Amma idan aka ji cewa ai malam wane ma malaminsa ne, malam wane ma ya yi karatu a gurinsa, to alamar ya bibiyi malamai, kuma alama ce da take nuna kwaɗayinsa ga ilimi. Shi yasa annabi, shi yasa al-Khadir alaihi salam yake cewa Annabi Musa, innaka lan tastati'a ma iya sabra, sai ce wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Ta ya zaka iya haƙuri da abinda ba ka da, wato baka kewaye shi da ilimi ba? To yana so ya gaya masa abinda zai hana shi yayi haƙurin shine rashin samun ƙwarewa ko sanayya mai ƙarfi game da abin da zai gani tare da shi Khadir alaihi salam na wasu ayyuka da suka saba wa zahirin shari'arsa. Da ya sani to da ba zai yi masa musu ba. Wanda yana nuna idan ka ga mutum ya kasa haƙuri da abin da yake gaskiya ne, to bai fahimce shi ba. In ya fahimce shi to dole zai yi haƙuri. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi. Allah ce bari sun karyata abin da ba su kewaye da iliminsa ba ne. Walamma ya'tihim ta'wil, fassararsa bata zo musu ba. Wa idh lam yahtadu bihi fasayquluna hadha ifkun qadim. Allah ce duk sanda suka kasa fahimta to sai su ce wannan ƙarya ce da daddiya. Saboda haka alama da take nuna cewa mutum ba zai iya haƙuri da abu ya zama ya jahilce shi. Al-insanu aduwwu ma jahil, dan adam kullum yana adawa da abin da ya jahilta. To shi yasa ya ce masa wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Ya nuna masa mujibin abin da zai hana shi haƙuri shine kasancewar ba shi da ilimin wannan al'amari. Kuma wannan yana nuna mana at-ta'anni wat tathabbut, wato abi abu, wato ka zama kana bin abu a hankali, kada ka yi gaggawar hukunci akan abu ba tare da ka kewaye da sanin muradinsa da makasudinsa ba. Don abin da za ka yi hukunci a kansa to yi ƙoƙari ka san me ake nufi da abin tukunna kafin ka yi hukunci a kansa. Amma gaggawa wajen yin hukunci akan abu yana jawo nadama sautari, yana jawo kurakurai sautari. Shi yasa ko da bayani aka yi maka na wani abu, in har baka fahimce shi ba, yi ƙoƙari ka fara fahimtar sa kafin ka yanke hukunci akan wannan abu. Sai ya ce da shi qala satajiduni insha Allah.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Sai ya ce insha Allah zaka same ni mai haƙuri, Kuma ba zan saba maka umarni ba. A nan za mu ga Annabi Musa alaihi salam maganarsa ta ƙunshi abu uku. Abu na farko, ya yi masa alkawarin zai yi haƙuri. Abu na biyu, ya yi ladabtu da ladabin da Allah ta'ala ya ladabtar da annabawansa da shi, na cewa duk abin da za su faɗa su ce insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kada ka ce zan yi abu kaza gobe sai Allah ya ga dama, sai ka ce illa an yasha Allah. To wannan ladabi ne da Allah ta'ala, ladabtarwa ce da Allah ta'ala yawa annabawansa, yayi wa salihai. Haka nan abu na uku shine wala a'si laka amra, ba zan saba maka umarni ba, wanda wannan shine ladabin biyayya, shine ya zamana mutum yana da'a, yana biyayya ga wanda yake neman ya karu da shi ko ga wanda yake gaba da shi. Matukar dai wancan shine almatbu'u, shi kuma attabi'u, to ya kamata ya kasance mai biyayya ne. Saboda haka za mu ga anan ya yi masa alkawari zai yi haƙuri, zai yi haƙuri akan dukkan abin da zai ga cewa baƙo ne a wajensa, ko zai yi haƙuri akan dukkan abin da zai zama wahala ce a tattare da shi, ko zai haƙuri dukkan abin da zai gani, zai ga cewa ya gan shi amma bai san ina ne wato sababin abin ba. Zai yi haƙuri har lokacin da za a gaya masa wannan abu. Wannan azima ce, wato ya ƙudiri niyyar zai yi wannan, amma al'azaimu tanfasikh, mutum yakan iya ƙudurar niyyar cewa zai yi abu kaza, kuma idan abin ya zo ya kasa. Wannan Alƙur'ani ya nuna mana wannan. Allah ta'ala ya ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Kafin su ga mutuwa cewa suke mutuwar ma ta zo, amma yanzu da suka ga mutuwar kuma sai suka ga ba za su iya haƙuri su mutu ba. Kaga abin da yake azimar su daban, sannan azimar sai ta warware lokacin da abin ya faru daban. Ubangiji ta'ala yana cewa alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakat falamma kutiba alaihimul qital idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital laula akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Ubangiji ta'ala ya ce baka ga waɗanda aka ce da su ba, alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum. Allah ya ce ku riƙe hannuwanku, ku riƙe hannuwanku, kada ku ce za ku yaƙi kowa, ko da an yunƙurin taɓa ku to ku ku ja da baya. Wa aqimus salata wa atuz zakat, ku tsayar da sallah ku ba da zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka wajabta musu yaƙi kuma, idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya, sai ga wani ɓangare daga cikin su suna tsoron mutane fiye da yadda suke abin nan, kamar yadda suke tsoron Allah ko fiye da ma yadda suke tsoron Allah. Suka riƙa cewa lima katabta alaina alqital, ya Ubangiji, ya akai ka wajabta mana yaki, da ka jinkirta mu zuwa ga wani ajali na kurkusa. Allah ta'ala ya ce qul mata'ud dunya qalil, jin daɗin duniya dan kadan ne, wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita ce mafi alkhairi ga wanda ya ji tsoron sa, wala tuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunce ku daidai da fincin dabino ba. Wannan aya ta sauka yayin da wasu daga cikin sahabbai suka yi ta fatan a wajabta yaƙi, a wajabta yaƙi. Su wannan reni da ake musu ya ishe su, Allah kawai ya ba su izini su ɗau fansa, ya ba su izini su rama. To gashi sai da aka wajabta yaƙin, sai kuma gashi wasu a filin yaƙin sun gudu. Kaga azimar daban, lokacin da abin ya faru kuma daban. Saboda haka bawa baya cewa Allah ka saukar min da bala'i ko ya yake zan iya jurewa. Ka roƙi Allah ta'ala ya baka lafiya, ya baka zaman lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu al'adu was'alu Allah al'afiya fa idza laqitumuhum fasbiru. Kada ku riƙa fatan haɗuwa da abokin fada, kada ku riƙa fatan haɗuwa da maki a gabza, ku riƙa cewa ai a zo ma ai yaƙin, wa yake tsoro? A'a, ku roƙi Allah zaman lafiya, ku ce Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan shine abin da ake buƙata ku yi. Idan abin ya zo muku ba tare da kun kirawo shi ba, to ku yi haƙuri ku jure. Saboda haka shi haƙuri Ana neman ka da shi yayin da abin ya zo, amma kada ka ce kai ka isa mai haƙuri, don haka abin ma ya zo kai za ka iya jure masa. Wanda duk ya yi wannan, Ubangiji ta'ala na iya jarrabarsa sai ya kasance lokacin da abin ya zo ya kasa jurewa. Shi ya sa lokacin da wasu waɗanda suke da'awar tsananin son Ubangiji har suke ganin dukkan abin da Allah ta'ala zai ɗora musu na masifa ma ya ɗora musu, su za su iya jurewa, za su yarda da wannan saboda soyayyar da suke masa. Har ma wani daga cikinsu, yajin shi ne Ruwaim, yake cewa arrida, abin da ake nufi da yarda da ƙaddara, da Allah ta'ala zai ɗora maka wutar jahannama a hannunka na dama, ba za ka buɗi baki ka roƙe shi ya dawo da ita hannunka na hagu ba. To sai gashi Allah ta'ala ya jarrabi ɗaya daga cikinsu, shi ne Samnunul Misri, wanda yake wani cika baki yana cewa walaisa li fi siwaka hazzun fa kaifa ma shi'ta fabtalini. Haka yake gaya wa Ubangiji, ya ce ba na da buƙatar kowa sai kai, kai kaɗai nake da buƙata, don haka duk yadda ka so ka jarrabe ni, ka jarrabe ni, duk bala'in da za ka ɗora min ka ɗora min, ni inda na same ka na gama, an gama komai. Wannan Samnunul Misri ana masa take da Samnunul Muhib, to saboda tsananin nuna soyayyar Allah, tsananin nuna soyayyar Allah. Wata rana, kamar yadda wani Ibrahim ibn Fatik yake cewa, wata rana yana tsaye yana magana akan almahabba, wata san Allah, sai aka ga wani tsuntsu yana ta matsowa, yana ta matsowa, bayan ya sauka ga yana ta matsowa, yana ta matsowa, sai da ya zo kusa da shi. Tsuntsun na ya riƙa tsatsagar ƙasa da bakinsa da ƙarfi, yana ta buga bakinsa, shi kuma yana ta magana akan soyayya har sai da tsuntsun na ya mutu. Wato yadda yake nuna maka irin maganar da yake ta soyayyar Allah, ba wai ɗan adam ba, hatta dabbobi tana ratsa su, hatta dabbobi suna, wato tana musu tasiri. To shine yake wannan busar iska yana cewa walaysa li fi siwaka hazzun fa kayfa ma shi'ta fabtalini. Allah, ba ni da wani rabo a gurin wani sai a wajenka kawai, duk yadda ka so ka jarrabe ni, ka jarrabe ni. Sai Allah ya riƙe masa fitsarinsa, sati 2 baya fitsari, kwana 14 ya riƙa yawo yana bin 'yan makarantar allo, yana raba musu kwakwa sadaka, yana cewa ku yi wa babanku addu'a, ku yi wa baban nan naku makaryaci addu'a. Ce ud'u li ammikumul kazzab, baban nan naku makaryaci ku yi masa addu'a, ku yi masa addu'a, yana raba sadaka ga yara su yi masa addu'a. To mutumin da aka riƙe fitsarinsa na sati 2 ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ina zai iya kuma a tsora masa wa jahannama a hannun dama ya bai ce Allah ka sauke mun ba, wai ko canza mata guri ba zai ce ai ba, balle ya ce a sauke masa ita. To shi yasa al'azaimu tanfasikh, dan mutum ya ce zan iya abu, ba lalle ne ya iya ba. Ka duba Annabi Musa alayhi salam a nan, kaga ya ce satajiduni insha Allah sabiran, in Allah ya so zaka same ni mai haƙuri. Wannan azima ce, amma in tafiya ta tafiya za ku ga wannan azima ba ta warware ba, ta warware. To idan waɗannan annabawan Allah ne masu irin wannan matsayi, wani lokaci za su iya cin cewa za su iya abu kaza, amma kuma da ƙarshe su kasa. Ina ga wanda yake ba annabi ba, ina ga wanda yake gama gari irinmu. Babu shakka ba a son ka cika baki za ka yi kaza ka iya kaza, ka bari ne ka gani in ka iya kenan. To shi ne sai ya gaya masa sharaɗi, ya ce to yau ya ce wala asi laka amra, ba zan saba maka umarni ba. A nan umarni ya ƙunshi hani, duk inda kalmar umarni ta zo to tana ƙunsar hani, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa alalahul khalqu wal amru, halitta tashi ce, umarni nashi ne. Ana nufin umarni da hani, wato shi yake yin halitta kuma shi ke da ikon ba da doka ta ayi ko a bari. Amma kaga kalmar al'amur kawai aka faɗa, saboda me? Saboda al'amru Anan ya ƙunshi annahyu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa game da mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah game da abin da ya umarce su, ba sa saba masa a umarni, ba sa saba masa a hani. Kalmar ma amarahum ta ƙunshi ma nahahum. Ba sa saba wa Allah game da umarninsa, ba sa saba wa Allah game da haninsa. Allah ta'ala da ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim, waɗanda suke saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama su shiga taitayin su, kada wata azaba, kada wata fitina ta same su ko wata azaba mai radadi. Anan ba wai umarni kawai ake nufi ba, umarni da hani, umarni da hani. Saboda haka duk inda umarni ya zo to ya ƙunshi kuma hani. Idan ka ce zan bi umarninka, to ya ƙunshi za ka bar kuma abin da ya hana. Shi yasa lokacin da malamai suka tattauna game da mutumin da ya ce wa matarsa, in kika saba wa umarnina kin saku, sai ta saba wa haninsa ba umarnin ba, ta saku ko bata saku ba? Wasu malamai sai suka ce ai bata saku ba, tunda umarni daban hani daban. Umarni shine if'al, hani kuma la taf'al. Don haka shi ɓangaren da ya jingina sakin da shi shine ɓangaren if'al, ba ɓangaren la taf'al ba. Saboda haka suka ce bata saku ba. Wasu malamai suka ce ta saku, saboda kalmar umarni tana kunsar hani. Duk inda umarni ya zo to yana kunshe da hani. Duba da waɗannan ayoyi na Alƙur'ani da muka karanta, waɗanda ire-iren su ma akwai wasu banda su, da Allah ta'ala yake cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kaga a nan amran ba ana nufin kawai abi Allah da manzansa a cikin umarni ba, amma a saba musu a cikin hani. Ana nufin umarni da hani. Suka ce to tunda Alqur'ani ya zo da kalmar umarni kuma ta ƙunshi hani, saboda haka in ya ce in kin saba wa umarni na kin saku, sai ta saba wa haninsa, to wannan kalmar tashi ta shafe ta, saboda haka saki na iya hawa kanta. Saboda haka a nan ya ce wala a'si laka amra, ba zan saba wa umarninka ba. Amma za mu ga shi ba umarni ya bashi ba, hani yayi masa. Ko a cikin ayar ma ba umarni ya bashi ba, ai hani yayi masa, ya ce qala fa inittaba'tani. Bismillah.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Qala ya ce da shi fa inittaba'tani, to idan har ka bi ni, fala tasalni an shay'in, kada ka tambaye ni game da wani abu, hatta uhditha laka minhu dhikra, har sai na baka labarinsa. Kaga a nan hana shi yayi, ba umarni ya bashi ba, amma a can cewa wala asilaka amra. Anan Khadir yana ga wa Annabi Musa alaihi assalam cewa to shikenan na yadda zaka bi ni, amma bisa wannan sharadin, idan ka bi ni to ka sani cewa akwai wani abin da zaka gani ina yi, ina yin shi ne bisa wani gaibi da kai baka san shi ba, wani abin da Allah ya sanar da ni, ni na san shi, kai baka sani ba. Don haka ka yi haƙuri, dukkan abin da za ka gani kada ka tambaye ni har sai ni na ga lokacin in gaya maka dalilin da ya sa na yi wannan abu ya yi. Haka wannan shi ne sharaɗin da ya masa, kada ya fara tambayarsa me yasa za ka yi kaza ko me yasa ba ka yi kaza ba, har sai lokacin in baka labari yayi na zan baka labari. Wannan shine sharaɗin da ya sa masa. Kaga kenan babu laifi idan malami ya ga maslaha ga ɗalibinsa ya sa masa sharaɗi, ya sa masa. Ya zo gurinsa karatu, cito da sharaɗi, karatu na ba a fashi sai da ƙwaƙƙwaran uzuri. In har kai fashi ɗaya, biyu, uku babu ƙwaƙƙwaran uzuri, na kore ka. Ba laifi yayi ba. Kada a ce wannan malamin ya tsananta, a'a, yana iya sa wannan saboda maslahar shi ɗalibin kansa da maslahar wasu ɗaliban ma da za su iya zuwa wajen karatun. Domin idan ya kasance ɗalibin in ya ga dama ya zo, in ya ga dama ya zuwa, duk wanda zai zo shi ma na iya kwaikwayonsa, yana iya koyi da shi, ce to ai abin nan ma gashi ma wani da daɗe da aka daɗe da shi ga yadda yake yi, bare mu da muka zo kwanan nan. Saboda haka yana iya sa sharaɗi, Idan ya ga da maslaha, yana iya sawa ɗalibansa sharaɗi cewa in muna karatu ba tambaya sai an gama. Ce babu tambaya sai an gama. Ta yiwu abinda kake so ka tambaya kafin a kai ƙarshen darasi ka ji an saka. To kaga ka zo ka katse darasi alhalin an sanka za ta zo cikin darasin. Ta yiwu baka ma gama fahimtar abin ba, shi yasa kake jin akwai abin da zaka tambaya. Amma da an kai ƙarshen karatun ka ji cewa ka fahimta, ba buƙatar sai ka yi tambaya. To duk malami na da damar ya yi wa ɗalibi irin wannan, matuƙar ya hango akwai maslaha a ciki. Kuma babu wata maslaha ga ɗalibi ya kasance duk sanda ya zo wajen karatu wajen malaminsa ya hana shi karantar da shi, ya tsare shi da jayayya da shi. In ya ga abu ya ce me yasa ka ce kaza, me yasa baka ce kaza ba, me dalilin ka akan abu kaza. To wannan baya daga cikin abin da yake ladabi na karantarwa. Galibi ɗalibin da yake da irin wannan to yakan haramta wa kansa ilimi. Yanzu za mu ga Abdullahi ɗan Abbas shakundum a wajen ilimi. Cikin ɗalibansa akwai Abu Salama ibn Abdurrahman, daga cikin ɗalibansa akwai Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud, yana daga cikin shi ma ɗalibansa. Abdullah Abu Abdurrahman, Abu Salama ibn Abdurrahman ya kasance ɗalibi ne mai yawan jayayya da Ibn Abbas. Yana yawan jayayya, duk sanda aka zo sai ya tsiye Ibn Abbas ko ya ce meye hujjarka, meye dalilinka, meye kaza, meye kaza, ko ni ban yadda ba. Yayin da shi kuma Ubaidullah duk sanda ya zo kasa kunne yake kawai ya saurara. Sai ya kasance Abdullahi dan Abbas yana riƙe ma wancan ilimi, baya sakan masa, baya sakan masa. Saboda me? Saboda ya kula cewa shi dan jayayya ne, da haka ko ya sani sai ya ki gaya masa. Wancan kuma da ya san mai ladabi ne tsayawa yake saurara, to sai ya sakan masa. Shi yasa ko da zaka koma ka duba littattafan hadisi sai ka samu cewa Ubaidillah ya fi hadisai da yawa daga Abdullahi dan Abbas sama da Abu Salama ibn Abdurrahman. Duk gashi kuma lokaci ɗaya suka taso, kuma lokaci ɗaya suka nemi ilimin. Amma wannan ya fi tara ilimi a gurin Abdullahi dan Abbas saboda ya fi masa ladabi. To haka ake so ɗalibi ya kasance mai tausasawa wajen mu'amala da malaminsa, sai ya kwashi abu na ilimi wanda yake ba ɗan kaɗan ba a wajen malaminsa. Yayin da kuma ya zama mai ta'annuci da tambaya ta ƙwaƙwa, to zai kasance kuma ya rasa samun wannan ilimi. To da ya kafa masa wannan sharaɗi, ya yarda da wannan sharaɗi, to shikenan sai ya ce to mu je zuwa. Fantalaka.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Fantalaka, sai suka tafi. Kaga ba a kawo maganar Yusha ba, da ai su biyu ne suka zo gurin Khadir, da Yusha wanda shine fatahu, sai kuma shi Khadir din. To amma yanzu Alqur'ani sai yake ga mana su biyu suka tafi. Kaga in ma dai ya kasance anan an jingine ambatan shi Yusha saboda ba shine makasudin tafiyar ba, saboda haka koda yana tare da su shi ba lalle sai an kawo cikin maganar ba. Ko kuma ya kasance an mayar da shi, Annabi Musa alayhi salam ya ce to kai aikinka ya kare, daman ga aikin da na baka, da ka koma cikin Banu Isra'ila ka zauna har sai na dawo. Wanda wannan shine watakila zahiri. Akwai ruwayar da ake cewa wai laifi yayi, tare suka tafi sai ya laifi, ya zo ya sha wannan ainul hayat, ruwan da ake sha wanda aka ce in an sha shi za a rayu ba a mutuwa, sai ya sha. Da ya sha bayan Khadir ya hana shi, ya ce kai ya kuskure ya sha, sai ya sha. Shine Khadir ya tattara shi ya sa shi a cikin wani jirgin ruwa, ya jefa shi ruwa, yana ta yawo a cikin teku har yanzu. Wannan magana ce ba ta da tushe, ba ta da inganci. Saboda haka Alkur'ani yake gaya mana fantalaka, sai suka tafi. Shikenan an karɓe shi a makaranta, za a shiga abin da ya shafi bashi darasi, amma darasi ne a aikace ba nazari ba. Akwai nazariya a buɗe littafi ana karanta maka, akwai kuma wanda zaka ɗauka a aikace, wanda shine Annabi Musa alaihi salam ya ɗauka a wajen Khadir. Lokaci yayi, zamu dakata anan. Abinda muka yi na daidai Allah ta'ala ya ba mu ladansa, Abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.